Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Legas zuwa ƙasar Senegal domin halartar taron ƙasa da ƙasa a kan noma. Najeriya na shirin karɓar baƙuncin taron tattalin arziki na zamani. Hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa ta samar da harajin da ba a taɓa samu ba da ya kai naira tiriliyan 10.1 a shekarar da ta gabata. A labaran kasuwanci, an yi kira ga hukumomin gwamnati da su gaggauta kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur. A labaran ƙasashen ƙetare, wani ma'aikacin gona ɗan Asiya ya harbe mutane bakwai har lahira a ƙasar California. A labaran wasanni kuwa, masu gabatar da ƙara sun nemi a tsawaita bincike kan yarjejeniyar sayar da Victor Osimhen. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a labaran SVTV na wannan lokaci tare da ni Samira Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar birnin Legas zuwa ƙasar Senegal, inda zai halarci taron ƙasa da ƙasa kan aikin gona karo na biyu na Dakar. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Femi Adesina ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Litinin. Ana sa ran Shugaba Buhari zai dawo gida Najeriya a ranar Laraba 25 ga watan Janairun shekarar 2023. Babban taron Dakar karo na biyu, wanda shugaban ƙasar Senegal Macky Sall da shugaban Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka shirya a ƙarƙashin taken "Ciyar da Afirka da ikon mallakar abinci da juriya." A cewar Mr. Adesina, taron da ke neman samar da yanayi mai kyau don samun wadatar abinci a nahiyar Afirka, gwamnatin Senegal da Bankin Raya Ƙasashen Afirka ne suka kira taron. Ya ce za a kuma gudanar da tarurruka daban-daban domin tattauna yarjejeniyoyin isar da abinci da kayayyakin noma a wasu ƙasashe, ciki har da Najeriya. Ya ƙara da cewa yayin da nahiyar Afirka ke da miliyan 249 ko kuma kashi 3 na mutane miliyan 828 da ke fama da yunwa a duniya, taron zai samu halartar shugabannin ƙasashen Afirka da ministocin kuɗi da noma da kuma sauran abokan ci gaban duniya da dama. Ana sa ran za a ɗauki matakan kawar da yunwa a Afirka nan da shekarar 2030. Hukumar Sadarwa ta Najeriya ta ce Najeriya na shirin karɓar baƙuncin taron tattalin arziki na zamani a ƙasar. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar, Dr. Reuben Muoka ne ya bayyana haka a wata sanarwar da ya fitar a Abuja. Dr. Muoka ya ce masu tsara manufofi da masu ruwa da tsaki a tsarin tattalin arzikin fasahar zamani a yankin Yammacin Afirka za su hallara a Abuja daga ranar 31 ga watan Janairu zuwa Fabrairu don taron yankin tattalin arzikin fasahar zamani. Ya ce za su haɗu don tattauna makomar tattalin arzikin fasahar zamani tare da ƙarfafa ƙawance da kuma haɗin gwiwar jama'a a yankin. Ma'aikatar sadarwa ce ta ɗauki nauyin taron a madadin gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya. Daraktan ya ce taken taron shi ne matsayin tattalin arziki na fasahar zamani a Yammacin Afirka, inda ya ƙara da cewa ministan sadarwa da tattalin arziki na ƙasa, Farfesa Isa Ali Pantami ne zai gabatar da jawabi a wajen taron. Hukumar 'yan sanda ta ce tsawaita wa'adin mulkin Sufeta Janar na 'yan sanda Usman Alkali Baba haƙƙin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, ba na hukumar ba. Jami'in yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar, Ikechukwu Ani, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Mr. Ani ya ce wannan ƙarin hasken ya biyo bayan wani rahoto da aka buga a yanar gizo wanda ya ambato wani kwamishina a hukumar, Lawal Bawa, yana cewa hukumar ta amince da tsawaita wa'adin Sufeto Janar na 'yan sanda ɗin. Ya ce duk da cewa Mr. Bawa ya musanta yin wannan furucin, amma yana da kyau hukumar ta yi ƙarin haske ta yadda za a sanya batun yadda ya kamata. Mr. Ani ya ƙara da cewa hukumar ba ta amince da wani ƙarin wa'adi ga Sufeto Janar na 'yan sanda na yanzu ba, kuma ba a taɓa tuntuɓar hukumar akan wannan batu ba. Hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa ta samar da mafi girman harajin da ba a taɓa samu ba da ya kai naira tiriliyan 10.1 a shekarar 2022 da ta gabata. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin rahoton sabunta ayyukanta na shekarar da ta gabata, wato 2022, wanda shugaban hukumar Mr. Muhammad Nami ya sanya wa hannu, Kuma aka raba wa jama'a bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hukumar a shekarar 2022 ta tara jimillar Naira tiriliyan 10.1 a cikin kuɗaɗen shiga na mai da waɗanda ba na mai ba da suka kai Naira tiriliyan 4.9 da Naira tiriliyan 5.96, saɓanin Naira tiriliyan 10.44 da suke hasashen samu. Harajin kuɗaɗe na kamfanoni ya ba da gudunmuwar Naira tiriliyan 2.83, ƙarin harajin Naira tiriliyan 2.51 da harajin canjin kuɗi na lantarki na Naira biliyan 125.67. Harajin da ba na mai ba ya ba da gudunmuwar kashi 59 na jimillar abin da aka tara a shekarar, yayin da hukumar ta tattara harajin mai da ya kai kashi 41. A cewar hukumar, wannan ne karon farko da hukumar za ta haye makin Naira tiriliyan 10 na kuɗaɗen haraji. Ministan Lafiya Dr. Osagie Ehanire ya ce duk da Hukumar Lafiya ta Duniya da sauran hukumomin lafiya na duniya ba su sanar da Najeriya wata cutar mura daga ƙasar Sin ba, amma gwamnatin tarayya na sa ido kan duk wani abu da ke faruwa. Dr. Ehanire ya sanar da hakan ne a garin Abuja yayin wani taron ministoci na mako-mako kan abubuwan da suka shafi cutar COVID-19 da ci gaba a fannin kiwon lafiyar ƙasar nan. A cewar ministan, a duk lokacin da aka samu ɓullar cutar mura ko cuta a ko'ina a duniya, Hukumar Lafiya ta Duniya za ta sanar da duniya tare da bayar da shawarwari kan yadda za a magance ta, amma babu irin wannan gargaɗi game da wannan sabuwar cutar ta mura. Ya ce kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje su ma sun yi shiru game da cutar mura daga ƙasar Sin, lamarin da ke nuni da cewa labaran da ake yaɗawa labaran ƙarya ne, yana mai cewa gwamnatin tarayya na sa ido kan duk wani abu da ake zargi. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta zargi jam'iyyar PDP mai adawa da rashin yin biyayya ga yarjejeniyar zaman lafiya a jihar. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar, Yusuf Idris Gusau, a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, ya bayyana cewa abin takaici ne yadda jam'iyyar PDP ta ƙi tsawatawa magoya bayanta, musamman a wannan muhimmin lokaci na yaƙin neman zaɓe da kuma tunkarar babban zaɓe na shekarar 2023. Malam Yusuf Idris ya zargi jam'iyyar PDP da tura 'yan daba a kan titin da jirgin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC zai bi yayin da suke gudanar da zanga-zanga a ƙauyen Maguru da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, inda suka kai hari kan wani ɓangare na motocin yaƙin neman zaɓe, inda suka lalata motoci, ciki har da motar watsa labarai ta gidan rediyon jiha da motar shugaban gidan rediyo da motar zarota da sauran motoci da dama na 'yan uwa da matafiya da ba su ji ba ba su gani ba. Rundunar 'yan sandan farin kaya reshen jihar Zamfara, wato NSCDC, ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi masu garkuwa da mutane da suka yi yunƙurin yin garkuwa da wata jaririya 'yar shekaru 2 a unguwar Shado da ke garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai magana da yawun rundunar, Iko Oche, ya fitar ga manema labarai a Gusau. Kwamandan jihar Muhammad Bello Ma'azu, a lokacin da yake gabatar da waɗanda ake zargin a hedikwatar rundunar da ke Gusau, ya ce an kama waɗanda ake zargin da laifin yunƙurin yin garkuwa da wata yarinya mai shekaru 2 mai suna Hauwa'u Mas'ud. Kwamandan ya ce babbar 'yar uwar jaririyar da aka sace ta tayar da hankalinta, inda daga ƙarshe suka bibiyi waɗanda suka sace jaririyar zuwa wani ginin da ba a kammala ba, inda aka cafke mutanen huɗu. Sai dai waɗanda ake zargin sun musanta cewa sun san laifin da ake zargin su da aikatawa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Abia ta gargaɗi ma'aikatanta da su guji yin katsalandan a lokacin rabon katin zaɓe na dindindin. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar, Mr. Bamidele Oyetunji, ya yi wannan gargaɗin a wata tattaunawa da ya yi da manema labarai a Aba a ranar Litinin. Mr. Oyetunji ya ce hukumar ba za ta lamunci karɓar kuɗi ko wani abu daga jama'a ba yayin da suke karɓar katin zaɓensu ba. Rahotanni sun bayyana cewa mazauna garin Aba sun zargi wasu jami'an hukumar da karɓar Naira 500 daga hannun masu karɓar katin zaɓe kafin a ba su katunansu. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa.
Ƙungiyar masu aiko da rahotanni ta ƙasa ta yi kira ga hukumomin gwamnati da ke da alhakin daidaitawa da samar da man fetur da su gaggauta kashe matsalar ƙarancin man fetur da ke ƙara ta'azzara a ƙasar nan. Sakataren ƙungiyar, Mr. John Meze, a wata sanarwa da ya fitar a Legas, ya ce ƙungiyar editocin Najeriya ta koka da yadda ci gaba da samun ƙarancin mai ya janyo wa 'yan Najeriya wahalhalun da ba su ji ba ba su gani ba. Ƙungiyar ta ce sa'o'i da dama waɗanda ya kamata a ce jama'a sun amfana da su wajen aiki ko neman abinci ana ɓata su ne a gidajen mai. Ƙungiyar, wacce ta karɓi baƙuncin marubuta daga ƙungiyoyin yaɗa labarai na yanar gizo da na bugawa da kuma na lantarki, ta yi kira da a gaggauta samar da wadataccen mai a kasuwannin cikin gida. Ƙungiyar ta kuma yi kira da a gudanar da haɗin gwiwa na shirin tallafin mai da gwamnati ta ɗauki nauyinsa, da allon sa ido kan samar da bayanai da kuma tabbatar da ingantaccen tsari na sa ido kan kasuwar mai na cikin gida. A wani labarin kuwa, alƙaluman da aka samu daga Babban Bankin Najeriya kan kasuwar hada-hadar kuɗi sun nuna cewa mafi girman adadin kuɗaɗen lamuni a ɓangaren banki ya kai kashi 29.13 cikin ɗari, yayin da adadin kuɗaɗen ajiya ya kai kashi 4.13 cikin ɗari a ƙarshen watan Disamban shekarar 2022. A cewar rahoton, babban adadin lamuni ya kasance kashi 13.85 cikin ɗari, yayin da adadin kiran bankuna ya kai kashi 12. Adadin lissafin baitulmali ya kasance 4.35, adadin ajiya na wata ɗaya shi ne 8.15, adadin ajiya na watanni uku kuma shi ne kashi 3.79, adadin ajiya na watanni shida kuma ɗigo shida, adadin ajiya na watanni shida shi ne 8.68, yayin da adadin ajiya na watanni 12 ya kasance 8.22. Cibiyar Kula da Lamuni ta Ƙasa ta bayyana a cikin rahotonta na tsarin bunƙasa ci gaba da ɗorewar ƙananan masana'antu da matsakaitan masana'antu a Najeriya cewa akwai buƙatar a tallafa wa 'yan kasuwa da lamunin kashi 1 saboda yawan kuɗin ruwa yana shafar ci gaban tattalin arziki. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
An tsare wani ma'aikacin gona ɗan ƙasar Asiya a ranar Litinin bayan ya kashe abokan aikinsa guda bakwai a gaban yara a ƙasar California, kwanaki kaɗan bayan wani ɗan bindiga ya kashe mutane 11 a wani bikin sabuwar shekara a kusa da Los Angeles. Sabon zubar da jinin da aka yi a California ya faru ne a wasu gonaki biyu da ke kusa da Half Moon Bay, wani yanki na gaɓar teku kusa da San Francisco. Sheriff na gundumar San Mateo, Christian Corpus, ya ce mutane bakwai ne suka mutu yayin da ɗaya daga cikinsu ya jikkata sakamakon harbe-harben, kuma an kai wani mutum mai suna Chun Lee, mai shekaru 67, mazaunin Half Moon Bay a gidan kaso. A yayin da sabon ibtila'in ya afku, jami'an tsaro a kudancin jihar na ci gaba da gudanar da bincike kan abin da ya sa wani tsoho ɗan gudun hijira ɗan Asiya kashe mutane 11 da suka taru a wani ɗakin raye-raye na bayan gari kafin ya kashe kansa yayin da 'yan sanda suka datse sa. Dukkanin waɗanda ake zargin sun yi amfani da bindiga mai sarrafa kansa a cikin hare-haren nasu, kuma dukkansu da alamu suna da alaƙa da aƙalla wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa. Rahotanni sun ce waɗanda suka mutu 'yan ƙasar Sin ne kuma Chun Lee ya yi aiki a ɗaya daga cikin gonakin. A labaran wasanni, ofishin mai gabatar da ƙara na Naples ya bayar da rahoton cewa ya buƙaci a tsawaita wa'adin watanni 6 domin binciken da suke yi kan sayar da Victor Osimhen daga ƙungiyar Lille zuwa Napoli. Ɗan wasan na Najeriya ya koma Partenopei Ne a watan Satumbar shekarar 2020 a kan yarjejeniyar da ta kai Euro miliyan 72 da kuma Euro miliyan 10 a matsayin ƙari. Sayar da ɗan wasan ya ɗauki hankulan mutane da yawa a lokacin da aka bayyana cewa an samu kusan Euro miliyan 20 na cinikin ne ta hanyar musayar 'yan wasa. Ofishin mai shigar da ƙara na Naples na binciken matakin ɗan wasan na Najeriya, yana mai cewa wataƙila an yi amfani da bogi a cikin yarjejeniyar. Mai gabatar da ƙara Francesco De Falco yana aiki tare da mataimakinsa Sergio Amato, inda ya ce Napoli na iya samar da bayanan ƙarya a cikin bayanan kuɗi na Yuli shekarar 2020 zuwa Yuni shekarar 2021 dangane da sayar da Osimhen. Mr. De Falco ya ce idan sabon shaida ta fito, za a iya sake buɗe shari'ar wasanni a kan Partenopei. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Legas zuwa ƙasar Senegal domin halartar taron ƙasa da ƙasa a kan noma. Najeriya na shirin karɓar baƙuncin taron tattalin arziki na zamani. Hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa ta samar da harajin da ba a taɓa samu ba da ya kai naira tiriliyan 10.1 a shekarar da ta gabata. A labaran kasuwanci, an yi kira ga hukumomin gwamnati da su gaggauta kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur. A labaran ƙasashen ƙetare, wani ma'aikacin gona ɗan Asiya ya harbe mutane bakwai har lahira a ƙasar California. A labaran wasanni kuwa, masu gabatar da ƙara sun nemi a tsawaita bincike kan yarjejeniyar sayar da Victor Osimhen. A madadin kowa da kowa, ni Samira Ibrahim ke cewa ku huta lafiya, ku ci gaba da kallon Standard Voice Television a koda yaushe.